إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1444, yau 10 ga watan 4, shekarar 2023. Idan ba a manta ba, jiya mun kwana a cikin bayanai wanda suke magana akan khairiyya da afdaliya da fifiko na wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wannan falala tana nan tabbace a cikin wannan al'umma muddin suna abubuwa guda biyu da ƙarin na uku: umarni da kyawawan ayyuka, sannan da hani da abun da ba su da kyau, sannan da imani da Allah. Ba a samun al'umma su riƙe wannan abubuwa guda uku face sai sun samu nasara da izza da ɗaukaka a ban ƙasa. Sai Allah ya ɗora su akan abokan gabansu. Yadda muka faɗa jiya, muka ƙarara cewa tabbas da a ce ni da kai da su da mu dukkaninmu za mu ishi mutane, mu shi kawukanmu da nasiha. Allah kiyaye, Allah kiyaye, a ce an samu ɗaya daga cikinmu yana abin da ba shi da kyau, ko ni ne nake abin da ba shi da kyau, ka zo ka wuce ka gani, wani ittaqillah. Malam ya zo ya wuce ya ce, malam ittaqillah. Malam ya ce, Muhammad ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Duk kuka dame ni, me ya kamata na yi? Na daina, na daina. Amma sai kasance masu sabon Allah su suka dame mu. Sabon Allah ta dama, ta hagu, ta sama, ta ƙasa, duk inda ka kalla sai dai kai haka. Sai kasance sabon Allah ya ci galaba akan me? Aikin alkhairi. Wani ɗan adam ɗin baya daina abu sai dan ganin ido, kada a ɓata masa suna, ko ya ji kunya, ko daraja wanda suke masa nasiha. To idan muka dami mai irin wannan aiki da nasiha bil hikma wal mau'izatil hasana, to sai kaga an ci nasara, an kakkaɓe mugayen abubuwa. Ga imani da Allah, ga wannan aiki, umarni da kyawun aiki da hani da abubuwan da ba su da kyau, sai ga mun samu khairiyya, mun samu afdaliya, mun samu nasara. Ba ta da za a yi ahli kitabi su haɗa kafaɗa da kafaɗa da mu. To amma yanzu sai kasance su suke da missionaries. Sai kana zaman zaman ka a shagonka ran Lahadi, sai ga namiji da mace da yaro da Bible sun zo, ba za su yi maka wa'azi. In ban da ma rashin hankali, mai Allah uku ya kalli mai Allah ɗaya. Da ba dan lafazin Allah bai dace ma a ɗora musu ba, da sai a lafazin kaca-kaca. Ka taɓa ganin ababen bautawa guda uku marasa kishin kansu, guda uku su haɗu ba wanda ya make ɗa? Yadda wani malami yake faɗa, ya ce a sarauta, a mulki, da tsarin mulki da tsarin rayuwa ya rikice gabaki ɗaya. Wajen Allah Ubana, God the Father, ya ce shi na son ai kaza a garin China. Sai God the Son mai bin ra'ayin in America ya ce, a sun dame mu tattalin arzikinsu, sun ƙwace Afirka, sun ƙwace kasuwanci, su kada a yi musu. Shi kuma God the Holy Ghost, shi kuma ya tare da Rasha. Ya kake ganin za a yi? Yaƙin duniya na 20 ma sai a yi, ba na uku ba. To amma alama ba sa nan, babu alama su. Saboda lallai idan muna so mu riƙe wannan khairiyya, mu samu wannan daraja da Allah ya ba mu, mu bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan a kul muka bi tafarkin Yahudawa wanda suka kasance suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqq. Allah ya sako musu da me? Zilla, kaskanci, da hawan, da sagar, da maskana, da talauci. Bankin duniya na hannunsu, tattalin arziki na hannunsu, amma gani suke kan babu kuɗin. Kuɗin har yanzu bai ishe su ba. Yadda za ka ga mutum ya rasa kuɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dangana da Allah. Musulmi kenan. Amma su wa'annan ahli kitabi ba ta da za a yi mutum ya rasa abu mai tsada gare shi, in stroke bai kama shi ba ya ci sa'a.
Wani sai an kai shi asibiti an dinga dura masa ruwa kwalaba 5, saboda babu tawakkali. Allah ya sanya musu talaucinsu a idansu, don sun kalla talauci suke gani, ba sa yadda su faɗi, ba sa yadda a cuce su, sai dai su cuta. Yasa kullun riba ta yawa. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun saba dokokin Allah, sun saba alƙawarin Allah, mithaq, alƙawarin Allah da suka yi. In annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam za su yi imani da shi, suka yi imani da shi, suka karanta sifofinsa, kuma suka hana mumini balarabe ya shiga cikin addinin musulunci. Wato bi ma'ana balaraban da yake so ji me yayi ma'aikata sallam yake, ya darajar sa, ya siffarsa, suka hana shi. To aka ba mu haƙuri, duk cutar da za su yi mana, ya kai mumini, lan yadurrukum illa adha. Cutar da za su yi muku, su hana ku ci gaba, su hana ku tattalin arziki mai kyau, su dinga sa muku yan Boko Haram da yan kidnappers, su dinga aiko muku da cututtuka kala kala don ku mutu. Lan yadurrukum illa adha. Ba su da iko canza addinin nan daga la ilaha illallah Muhammad sallam, ba su da iko canja shi upside down sun kaɗan. Aikinka da kake na Allah, na bautawa Allah, na ibada, ya tafi zuwa ga Allah, ba ne sai hana ya distortion ɗinsa. Ya ce aikin da kake a an tare shi daga sama, ba zai je wajen Allah ba, sai kaɗan. Ko da za su yi ƙur'ani kala kala, Allah ba mu mahaddata ƙur'ani suna nan. Kwanan nan ake magana akan bil wanda za a yi akan almajirai, Allah ya ba su sa'a. A daina yi wa musulunci kallon hadarin kaji da kallon wulakanci. Tabbas da laifinmu da muke sako yara suke zuwa suke almajirci ba bisa tsari mai kyau ba, da kuma laifin 'yan siyasanmu da suka shekara shekaru suna yin alkawari za su gyara matsalar almajirai, sun kasa, kuma za su iya. Da mu jama'a talaka da ba ma ji taurin kai, kuma da waɗanda suke mai da al'amarin almajirci siyasa, in muna so mu hana, in muna so mu bari. Amma tabbas a dinga barin waɗannan 'ya'ya yadda yake faɗa jiya, wato bom ne ake barin suke yawo a bakin titi, weapons ne, makamai ne ake bari suke yawo a bakin titi, wanda mugu zai amfani da sunan gaba. An sakhara musu su, an hana su, an raba su daga iyayensu, su zo binni su waye, wani mugu ya ja su gefe, su zama makamai da illa da bom, a sa su a tafarki mara kyau. Bayan shekara 10 da 20 muribata. Ba muna fata wayannan bil da za a iya kasance za a sa tsari da doka. Dole hukumar Nigeria ta ɗauki nauyin wayannan bayan Allah almajirai da in Nigeria ne. In ba ka mai amfani federation. Su suka zo turayen mulkin mallaka suka raba mana, ba wani ilimi mai daraja sai ilimin boko. Muka yadda ga ilimin Muhammadiyya Allah ba mu, kitabullah, sunnat rasulihi, da ita muka samu ɗaukaka, muka samu daraja. Amma saboda tsoro, wannan mai jan kunne yana ba mu tsoro, da kuma san zuciya da san rayuwa, san maddiya, artificial abubuwa, ita muke so kawai. Ka sa coat da necktie a kaka gidan tsaro na Ingila, a baka sa ba sa mai ihu ba, sa wannan sa ɗin da ake ba su na mukami, sawa ne, sawa ne. Shikenan an ba shi gida a Ingila, ya shiru. Allah ji kansu, Allah musu rahama, sun yi katabus, amma kuma sun shiru a wani gurin. Saboda haka yau za mu ji bayani game da su wane ne ahlul kitab. Ahlul kitabun nan kala kala ne, sun ga zuwa kashi kashi, akwai na alkhairi, akwai wanda yake na sharri. Sai za mu ji bayani har ila yau game da waɗanda suke kauce tsarin Ubangiji, suke kafircewa, sannan waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don su hana ci gaban addinin musulunci. Dukiyar da za ta koma. Allah ya buga misali, misali wanda yake suri na hankali, duk wanda ya ji zai gane. Allah ka sa mu dace, malam zai karanta mana. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ليسوا سواء أي ليسوا متساوين. أهل الكتاب ba a matsayin suke ba, ba a level ɗin suke ba, daban-daban ne. Tabbas akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal. Min ahlul kitab aminhum min tab'idiyya, daga cikin su ahlul kitab Yahud da Nasara akwai wanda suke a'imma ne, akwai wanda suke al'umma ce. Al'umma su ne mutanen da suka taru, imma mutane, imma dabbobi, imma insects, alga misali, su haɗu su cincirundo a guri ɗaya, imma dan kalar jikinsu ko kuma dan yarensu ko dan manufarsu ko dan wani abu. Wannan shine al'umma. To akwai al'umma bi ma'ana jama'atun qa'imatun thabita, al'umma ce tabbatacciya akan me? Alal imani wal amal salih. Akwai Ahlul kitabi, za ga har yanzu akwai wanda suke so su ciyar da dukiya fi sabilillah, suna gani da fatan alkhairi za su same ta aljanna. In ka samu Ahlul kitabi mafi yawan suna fatan su shiga aljanna. Ha kuskuren da aka samu kaɗan ne, inda za a saita su su dawo za su gane cewa tabbas aljanna tana nan, akwai wuta, akwai good, akwai evil, akwai Christ, akwai antichrist, sannan kuma akwai prophets na gaskiya, akwai na ƙarya. Sannan za su gane abin da aka yi musu famfo a kansa ba daidai ba ne, mutane ne suka yi, ba Allah ne faɗa ba. Shi yasa wasu da dama wanda suke karɓar addinin musulunci za ga suna samun wani jin daɗi na imani, suna samun taste, suna samun flavor na imani wanda a kiristanci babu. Wanda mu musulmi Allah ya bamu wani abu, wannan ɗanɗanon imani shine man zaqa halawatal iman, wanda ya ɗanɗana alawa ta imani, halawa ta imani. Ake cewa ga nawa akan matar sarki da ido da ta gani, amma babu ido ba ta gani ba. To sai ka tar da wanda ya musulunta daga cikin ahli kitab yana zubar da hawaye. Na ga wanda ya musulunta ya zo ɗakin Allah, bai taɓa zuwa ba, ya fashe da kuka, ya ce wallahi jikinsa ya bashi wannan shine gaskiya. Shekara 20 yana kafirci, wata kasuwan ba daidai ba ne. Amma ɗakin Allah, yadda ya ga ɗakin Allah nan ba a yi masa gumaka ba, idols, sannan an gaya masa ba nan ake bauta ba, nan kawai center ce inda za ta haɗa zukatanmu da jikinmu a guri ɗaya, amma Allah ɗaya muke bauta. Ba wani addini wanda ba shi da contradiction sai addinin musulunci. Addini yadda mutum zai fito ya ga rana ya ce rana ce, dare ya zo ya ce dare ne, ya ji sanyi ya ce sanyi ne, ji zafi ya ce zafi ne. Reality ya dace da ɗabi'a ta ɗabi'a. Ba wani addini da ke da wannan sai addinin musulunci. To a cikin alkitab ɗin nan laisu sawa'a, Allah ya musu adalci, dan mu musu adalci, kada ya musu kuɗin goro. Al'adar mutum yanzu, ba zan ce Bahaushe kaɗai ba, mutane duniya da dama kuɗin goro, ai jama'un nan kaza ne, in ma su kafirtar da su, in ma su ba su aljanna kai tsaye ga baki ɗaya, ko su lalata al'amarin, ko su yabe shi ga baki ɗaya. Haka muka saba.
Amma dole a cikin ɓata gari akwai nagari, a cikin nagarin nan akwai ɓata gari. Duk wata jama'a akwai wannan, duk wani gida akwai. Sai dai muna fata gidajen mu zama duk mutanen alkhairi insha Allah. Allah ya gyara iyalanmu, ya gyara zuriyarmu, ya gyara makwabtanmu. Saboda haka qa'imatun yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin alqur'ani ana al-laili ay sa'atin al-layl, a cikin lokuta sa'o'i na dare suna karanta alqur'ani. Wa hum yasjudun ay yasjuduna sujudahum fi salah, su ma suna sallah irin tamu, ba sujuda irin ta coci ba, suna sujuda a cikin sallah yadda muke yi, mai kabbara, mai ruku'i, mai sujuda irin tamu. Daga cikin irin siffofinsu yu'minuna billah ay yusaddiquna billah, suna imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal yawmil akhir, sun san akwai the last day, ranar ƙarshe. Wallahi da muna tuna wannan rana, ranar ƙarshe, ba zan harare ka ba, ba za ka harare ni ba, ba ka yi mugunta ba, zan maka mugunta ba, ba zan yi hamayya da kai ba, ka yi hamayya da ni ba, ba za ka yi maƙarƙashiya a ɓata addinin Allah ba, ni ma ba zan ba. Yawmul akhir ita ce ƙarshen duk abin da muke da shi ya tsaya, duk abin da muke ya zo ƙarshe, babu shi. Sai me? Sai sakamako. Na ƙulla alkhairi, in khairan fa khair, na ƙulla sharri, wa in sharran fa shar. Ba wani wali, ba wani mala'ika, ba wani wanda zai zo masoyinka ne ya hana Allah kada ya ma azaba, babu, babu wanda ya isa. Amma idan mumini ne ya imani da Allah, sannan imanin shi ma hawa-hawa ne. Akwai wanda imaninsa 90 ne, wani 80, wani 10 a cikin 100. To akwai irinsu wanda sallam zai zo musu ceto ranar gobe kiyama. Ba shi kadai ba, shi da annabawan Allah, shi da bayan Allah salihai. Allah ka samu cikin wanda za mu ceto wasu. Dama gida uku ne, akwai wanda ma ba za a cece su ba, Allah ya kiyashe mu da irinsu. Akwai wanda su za a ceta, suna ciki a ceto su. Akwai wanda su za su ceton, Allah ka sa cikin wanda za mu ceto. So duk inda aka sami gida ɗaya mai alkhairi, insha Allah zai ceto baba da umma da inna da 'ya'yansa da matekunsa. To me za ka ce a gida an samu biyar irin wannan? Gida ya tsallake insha Allah. Amma a ci gida ba ko ɗaya, to nan ne abin tsoro. Shi yasa na ga wasu mutane daga cikin ƙasar Indonesia, sai su tara kuɗi, su tara kuɗi, su tura ɗansu ƙasar Azhar ya koyi larabci, ya koyi hadda Qur'ani. Wannan dabara ta yi, dabara ta yi. Ya zama nagari, ya zama imam a masallaci, ya dinga wa'azi yana nasiha. To amma sai dai kada su kuma su ci gaba da fadawa cikin inda Allah baya so, sai tunda wannan yana nan mu ci gaba da aikin mu na banna, zai cece mu. A'a, mutum da ya gyara, ya kyautata, ya kamanta, sai Allah taimake shi. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su wannan ahli kitaba har ila yau na kirkin daga cikin su suna umarta da abin da yake da kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana abin da yake fasadi da banna wanda ba shi da kyau. Sannan daga cikin sifofin su da aka ƙara mana akan najiya, wa yusari'una fil khairat ay khashyatal fawat, suna gaggawa, suna rigegeniya wajen aiki na alkhairi dan kada lokaci ya ƙure, dan kada lokaci ya ƙure. Yanzu lokacin da ake sahur nan sai ka ji ladanai kala kala. Wani ladanin ya kwana yana hira, Allah shirye shi, sannan ya zo ya kira sallah a makare, ya cuci jama'a. To daɗin abin akwai ana rediyo tana amfani yanzu, waya ma akwai waya internationally, akwai lokaci na international da sauƙi kenan. Wasu da dama sun download ɗin agogo wanda ke faɗan lokacin sahur, amma da ba da haka da wasu an cuce su. Wani sai ga dama ke kiran sallah, as-salatu khairu minan nawm, ya hana mutane cin abinci, lokaci yayi nisa wajen minti 15 malam, 15. To lalle aikin alkhairi ai rige rige, ai gaggawa aikata aikin alkhairi, ko da wani lokacin ya wuce ya wuce. Allah ce wa ulaika minas salihin, masu wannan siffofi, imani da Allah dan tashin alkiyama, da aiki da kyakkyawan aiki, umarni da kyakkyawan aiki, da hani da abin da bashi da kyau, da gaggawa wajen aikin alkhairi, abubuwa guda biyar, ulaika minas salihin, masu wannan siffofi su ne cikin salihan bayi. Allah ka sanya muna cikin su. Allah ka mana afuwa. Ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, ai su sani abin da suke aikatawa na alkhairi, to falan yukfaru, ba su hasararsa ba, yana nan an aje musu shi. Duk wanda aikin alkhairi dan Allah yana nan a aje, a killace, a kare, Allah ya aje musu su. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah shi ne sanin wanda suke da taqwa. Saboda ba aiki a fili ba ne, me yake cikin zuciyarka? Taqwa ha huna.
Sannan mai nuna kirjinsa har sa uku, attaqwa ha huna, tsoron Allah yana ina? Ƙirji. Kada zo burge ka da surutu, na burge ka da aikin ibada, burge ka da karatu, na burge ka da ba da zakka da sadaka da gine-gine na masallatai da yi wa mutane aure. Duk aikin alkhairi na tattara ni kadai nake yi, amma ya dangata me a nan dina, dan Allah nake, dan na burge jama'a, dan aibe ni. Yanzu mun kai lokacin da ma idan mutum ya aikin alkhairi ba a faɗa ba, ya dinga huci kenan, kamar irin saniyan nan bull ta America. Ka san bull ɗin nan, wata saniya ce mallam, yadda ka san zaki haka take, tana hura hanci. Mu muka bayar ma ba sa faɗa. To so kake a faɗa? In an faɗa ladan ya tafi, wanda kai dan shi ya gani, ko ba ta da za ka ba da abu dan Allah ya salwanta, ya salwanta, bai taɓa salwanta, saboda zuciyarka da kai kyakkyawa ce. To idan kana so ka gan shi a can, ka bayar, ba wanda ya san ma ka bayar, ya bi alkhairi. An samu daga cikin salaf magabata na ƙwarai suna ajiye aikin alkhairi na kyauta na sadaka, su ajiye a bakin hanya su yi gaba, ba su damu ba kowa ya ɗauka, su dai sun ajiye fi sabilillah. Kuma sai ga Allah ya kawo mai buƙata ya gani ya ɗauka, ya zo na malam ya taimaka addu'a daren nan, baka san bakinsa ba, wallahi bakin wani sai kai ka aljanna, kuma haka bakin wani sai kai ka wuta. Ahir da bakin jama'a. Ba cewa nake zaka ce ka tambaye ni malam ya alamar a gane sifofin su ba, ba ruwana. Ban ta ka ce zaka kure ni, amma zuciyarsu kyakkyawa ce. Wani bawan Allah din ba a san shi ba, amma Allah ne kaɗai ya san shi. Akwai wanda wallahi a cikin bayan Allah idan yayi addu'a, law aqsama ala Allah la abarra, da ya ce wallahi tallahi yau sai an yi ruwa, wallahi sai ga Allah amsa addu'arsa. Wanda bawan Allah ne, in ya buya cikin dare me yake zubar da hawaye, yake yana kuka, yana kwarin hawayensa saboda Allah. Ko ba yadda aji, ba yadda aji. To a ce muna wannan hakika mun samu zama daga cikin almuttaqin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawa yana mana bayani ga wani sunfi na biyu. Innal ladhina kafaru, kaga wannan suka kafirta, tabbaci hakika suka kafirce. Nan kafircewa malamai suka ce wato sun gane hakika sun kasa gane ta. Malaman nahu suka ce inna wa dakhalat alaihi, kaga inna da kuma isminta da khabarinta, to khabar din gaba ki shine lan tughni anhum amwaluhum. Me khabar? Shine labari. Akwai mubtada, shine farin magana. Farin magana ba shi da amfani sai an samu ƙarshen labarinsa. To inna in ta zo tana sauya magana ta ba da takidi, sannan mubtada ta mai da shi mansuban, sannan khabar ta mai da shi marfu'an. To wannan sunanta da khabar ɗinta shine lan tughni anhum amwaluhum. Wato wannan su kafirce a bisa wannan hanya, ay kadzabu billah, su kafirce wa Allah tabaraka ta'ala da manzanninsa, kuma hakika su kafirce ma'aikin sallam, sai su kafirce wa addinin Allah. To lan tughni anhum amwaluhum, duke da suka tsuruta suka tara ta, tuntuni suke tara ta, dukiya kan dukiya, ninkin ba ninkin, ba ta amfane su da komai ba. Ba dukiya ba kawai, har da 'ya'yansu ba su amfane su da komai ba. Min Allah shay'a, a wajen Allah da kowane abu. Yawan 'ya'yanku, yawan dukiyarku, ko ke Allah gori, ya Allah mu muka ciyar ba, ya Allah mun yi kaza, mun gina masallatai, mun ciyar da families, masha Allah, mun kai umara da aikin haji, Allah zai gori kenan. To irin wannan idan mutum ya kafirce, ba sai kafiri na hakika ba, har musulmin da ya kafirce wa Allah da manzansa. Menene kafirce wa Allah da manzansa? Ga doka Allah baka so, ga tsarin Allah da manzansa ka ki, sai zuciyarka. Mutum da yake da wanda kafirce wa Allah da manzansa, Allah kare mu. Wa ulaika, wancan naka masu wannan halayya, ashabun nar, su ne mazuwa wuta. In ka ga ka ce ‘yan wuta ne, wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Lahum fiha khaliduna, a cikin wannan wuta za su dawama, sai in Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama kalle sai da rahama, ta yi musu rahama, ta yi kuma shikenan za su dawama a cikin ta, khalidina fiha. Sai Allah ya ba da misali da irin wannan aiki, mutumin da ya aiki mara kyau ko kuma ya aiki yana ganin mai kyau ne, amma ko bai bi tafarkin da ake so ba, ya gwama shi da abin da ke sabon Allah ne. Allah ce masalu ma yunfiqun, misalin abin da suke ciyarwa fi hadhihi alhayati ad-dunya, wannan rayuwa ta duniya, dan su hana tafiyar addinin musulunci, dan su hana tafiyar da'awa ila Allah, dan su hana faɗin gaskiya. Za su yi amfani da dukiya. Da an ganka dan usazu kana dan ƙoƙari malam hidima zuwa masallaci, sai a zuwa kai ka umra, a gina maka gida, sai a baka shago. Ba cewa ne kada a baka shago ba, Amma shagon zai hana ka zuwa mai masallaci da kiran sallah. Da kana masallaci, kana salatin Annabi, kana zikiri, kana istighfari, sai aka komar da kai ina? Shago, kana lissafin naira da istighfarin naira. Shikenan, an kyauta maka, amma an bauɗar da kai, an bauɗar da kai. Kuma ana yi mutanenmu da dama. Wani ya haddace Qur'ani, alaramma, wani mai hidima a masallaci, sai a bashi wannan, shikenan, sai kuma harkar duniya, sai sha rigan nan ba zai musalla ba, irin rigan nan malam an goge ta mai kyalli. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddith. Na'am, Allah ne baka, ci, sha, hau, sa, amma kar ka manta da aikin da ka fara farko. Wannan shi aka kalla aka kautar da kai gabarin sa. Sauka suna cin da dukiyarsu wajen hana hanya Allah. Allah ya ce kamathali rihin, kamar iska ce, fiha sir. Malamai suka ce sir wato abu ne mai sauti, mai ƙaraji. Iska ce mai sauti, mai ƙaraji. Wasu suka ce abu ne mai sanyi, mai tsananin sanyi. Asabat hartha qaumin, wanda wannan iska mai ƙaraji mai sanyi ta fada kan gonar wasu. Gonar nan malam ta cika da kayan abinci, ta cika da ababen marmari. Asabat hartha qaumin, mutanen nan mai suka yi? Zalamu, sun yi zalunci. Haka Allah ya adalci, sun yi zalunci, sai Allah kuma musu da wannan annoba ta bala'i. Kisa Allah ba azzalumi ba ne. Allah yana aiko da masifa dan bawa ya gyara halinsa, sai zama darasi gare shi, sai koma ga Allah. Allah na aiko da bala'i, sharri, dan ya zama mai uquba, punishment ga wannan mutane. Zalamu anfusahum fa ahlakat. Sai wannan iska sir din da sanyi mai tsanani ya hallaka wannan gonar. Ka kwatanta mutumin da yake so ya shuka. Ni ba manomi ba ne, amma dai mun san kan mutum ya noma ana ɗaukar lokaci. Za ka jira damina ta zo, za ka kula da gonar nan, duk wani abin da yake da aibi a gonar za ka kau da shi, irin su gidan gara da gidan menene, duk za ka kautar da su. Kana so ka samu ƙasa mai kyau, ka ware takin ka, ka ajiye, jira kake ruwa ya sauka, ruwa ya sauka, ruwan da ka amince insha Allah daga shi an ci gaba, ka zo ka noma gonan nan. Sannan ka sa iri, ka sa taki, ka dinga kula da ita. Duk ciyayin da suke fitowa da ƙayar da ba ta da amfani za ta kawo maka cikas, ka kauda ita. Sun fara fitowa, ka dinga bibiyar gonan nan, kana sa taki, takin bature da takin gargajiya, duk dai dan ta kyau. Haka za ka dinga kana tarbiya, kana tarbiya, mai tarbiya abu daga gradually zuwa girmansa, haka zo lokacin da za ka ribaci wannan al'amari. To ashe mutumin da ya wannan azzalimi ne, ya zalunci Allah da manzansa, ya zalunci addinin musulunci. Ba son musulunci ci gaba, ba so musulmi su dinga sallah, ba so a dinga salatin Annabi, ba so a dinga kuma masallaci, ba so musulunci sami izza. Wal islamu ya'lu wa la yu'la alayhi, ba ya son wannan. So ke rayuwar duniya ita ce ta danne komai, siffa da rayuwa da fitowa irin ta in mulkin mallaka tura shi ake so a gani a fili. Ƴaƴan suna fitowa tsirara, suna zuwa disco, suna shaye-shaye, haka ake so a gani. Ba so a ga mace mai kunya, mai hishma, ta sa hijabi, ta rufe jikinta, ta rufe al'aurata, ba a so a ga wannan. Ya amfani dukiyarsa wajen buɗe gidajen fati-fati da wajajen wasanni, a makinin lahu, guraren da za su hana mutum sallah. A wajen lahu nan ba masallaci, ni ban taba gani ba, ban taba jin kiran sallah Allahu akbar, hayya ala sala, sai da hayya ala la'ib. Wallahu wasa suke yi, ana badminton, ana table tennis, maza da mata a ɗakin Allah da aka raba maza daban, mata daban, amma su a wajen fujuri sun haɗa. Ku ce aikin Allah kuke? Ina ma laifi ka zo masallaci ɗakin Allah, maza nan ga mata can, ɗakin Allah ne, shedan bai zo ba yadda suke a coci, ai devil baya shigowa, yasa ga maza ga mata, ba sun suna devils din. Amma wajen fajirci, wajen wasan, kasan daman masha a aiki. To wani Allah ba shi wannan kuɗi ya gina masallatai, ya gina al'umma, ya gina mutanen alkhairi, mutanen Allah da manzansa. Ya je yana gina mutane suna saban Allah. Duk ya ta amfani, ya aiko mata wannan annobar. Sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat. Sai Allah ke so ya jawo hankalinmu dan mu gane wa ma zalamahumullah, wa ma zalamahumullah.
Allah bai zalunce su kwata kwata. Allah bai musu, ya sanya hikima ne akan abin da ya dace. Kai tit for tat, wafaqa shannun tabaqa, irin halinka irin abin da kai. Ka hana musulunci tafiya, to kai ma ka aiko mutaka. Walakin anfusahum yadhlimun, sai dai sunan suka zalunci kawo kansu tuntuni. Allah ba su dukiya da 'ya'ya, sun sadaukar da 'ya'yan da dukiyar wajen bata musulunci. Allah ya mana afuwa. Ibn Kathir ya kawo bayani a cikin sahihinsa, ya ce wal mashhur, abin da shahara a wajen mafiyan malaman tafsiri, kamar da Ibn Ishaq ya rawaito da waninsa, kuma Imamu Al-Aufi da ya rawaito daga Ibn Abbas, cewa wannan ayoyi sun sauka ne fi man amana min ahbari ahli kitab. Wannan aya ta sauka daga cikin malaman wato Yahuda wanda suka musulunta, suka imani da Muhammad Rasulullah sallallahu, kamar Abdullahi bin Salam da Asad ibn Ubaid wa Tha'laba da Usayyid da makamantansu. Ai la yastawi man taqaddama dhikruhum, wato wanda aka ambaci sunayen su nan ba su daidai ba da irin wanda suke fajirai ne, munafikai ne daga cikin Yahudawa, ba sa yin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan su kansu ba sa yin tafarkin attaura, yadda attaura aka faɗa ba yi suke ba, sun sako son zuciyarsu a ciki. Wannan sune ayin da muka karanta. Sannan daga cikin abubuwan da za mu ɗaura akwai wasu fa'idoji wanda ya kamata a ce mun taɓa su kafin lokaci. Faɗin tabaraka wa ta'ala laisu sawa'an, malamai suka ce akwai abin da yake a ɓoye, amma idan an kaddara shi zaka ji abin ya fito fili. Wato inna Ahlul kitabi la yastawun, laisu sawa'a min Ahlul kitabi ummatun qa'ima. Haka bayani yake. To amma me ake nufi? Lalle daga cikin Ahlul kitabi la yastawun, ba sa taba daidai, akwai wanda suka fi wani a wajen Allah. Faminhu ummatun qa'ima, a cikin su akwai al'umma wacce take tayi tsayin daka wajen kulawa da addinin Allah, da kare Annabi sallallahu, da kare addinin musulunci da Alqur'ani, suna kanta Alqur'ani dare da rana. Sannan akwai wata al'umma shaqiyya, shaqiyya ce, yar jahannama, Allah ya ce mana ita, gawiyya, batacciya, kafira, kafira ce, asiya, mai tsaurin kai, mai saban Allah. Amma Qur'ani bai ambace su ba. So a duk lokacin da aka bar na kirki akwai me na tsiya, a lokacin da aka bar na tsiya akwai na me, akwai na kirki. Sai wanda ya karanta zai gane. Akwai al'umma qa'imatun, a tsaye akan tafarki na Ubangiji, sa kanta Alqur'ani. Akwai kuma al'umma wacce take ita ma shaqiyya ce, asiya ce, kafira ce, suna saban Allah. Faɗin sa ummatun qa'ima, malamai suka ce ai mustaqima, wacce ke tafi akan hanya dodar miƙaƙƙiya, sabita, tabbatacciya, hanyar nan ba ta girgidi. Wannan ita ce hanyar Allah da manzansa. Duk wata hanya tana girgidi ko ta komoɗe ko kuma akwai ditch a tsakani, ba ka yi tsallakawa. Duk wata hanya ka ɗauko ta, hanyar mutanen capitalist masu neman dukiya kawai, and socialist gabaki ɗansu, kada communist, duk wannan zim zim in ka ɗauko su gabaki ɗaya ka ajiye su, za ka ga tafarkin menene? Dunanci ne, kuma ra'ayin molanka ne wanda kana da iko ka gyara shi. Zai baka theory, kana tafiya sai ga ya yi failing, sai ka create na theory ɗinka, shikenan. Amma na Allah ba ya failing, kun baka da iko ka gyara shi, ikon Allah. So shine me mustaqiman ala awamirillah, sun tabbatu akan umarnin Ubangiji, muqimatun li hududihi wa fara'idi. Wannan hanya ita ce wa'inda suke tabbatar da wato dokokin Ubangiji da kuma farillansa. Kan sallam yake cewa matsalul qa'imi ala hududillah, kaga wanda yake nan yayi tsayin daka a tsaye wajen bin dokokin Ubangiji, wal waqi fiha, da wanda kuma ya fada ciki ba aikata haka, matsali qaumin istahmu ala safina, ka wanda suka mutane ne suka hau kan jirgin ruwa. Haka nan misali na sallam ya ba mu, akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. A cikin su akwai wanda inda zai zo ya samu guduma ko allura ya cire ko sa kusa zai huda jirgin nan, me kamata su yi? In suka bari su halaka gaba kiɗa, in sun kama hannunsa sun tsira. Kamar yadda Allah ke cewa illa ma dumta alaihi qa'ima, wasu mutane sai ka tsaya kansu, kamar da abin da wasu iyaye ba sa yi. Yaro tafi islamiyya, yaro tafi islamiyya, daga islamiyya sai abokinsa ja shi filin bal. Bayan shekara 10 sai ka ji shi ya zama Maradona, ya zama Pele, ya zama ɗayan nan wanda ya je Saudiya nan ya zo sa, eh, Ronaldo, Ronaldo ne ko ko Messi ɗayan.
ABC ya fi sauƙin faɗa. Bayan shekara 10 baban ya tafi, ya ba babar amana, ya tafi daba bakin titi, majalisi. To majalisi ya fi sauƙi, ya fi daɗi. Ta majalisi, ɗan tafi islamiyya, wancan ke kora shi islamiyya, ya tafi islamiyya, amma ba mutaba illa ma dumta alaihi qa'ima. Ko mata ce, illa ma dumta alaiha qa'ima. Wani lokaci sai ka tsaya tsayin daka akan ta, abin nan an yi, an aika da saƙon na wajen ya gwalgwal, kana barwa kana shiru, sai ka ji duk babu. To da amana ce kai Allah ya tambaya, Allah bai tambaye ta ba. Kamar yadda Allah ya tambaye shugaban ƙasa akan gwamnoninsa da ministocinsa, sai a tambaye shi ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, duk abin da suka yi sai Allah tambaye su. Haka Allah ya tambayi gwamna, kwamishinoninsa, da wanda suke a cikin parastatals na aiki, kusurwa sama da ƙasa, perm secs, da wanda ya kira sai ba su wani aiki a ɓoye, ta tambaye shi mai suka yi, mai ka sani, mai baka sani ba. Kuma wallahi duk ba su sani ba, duk sun manta, ba za su sani ba, ba su taɓa sani ba, saboda abin ya fi ƙarfin hankalinsu. Amma illa ma dumta alaihi qa'ima, har sai ka tsaya akai kana bibiya mai akai. Kaga ashe gwamna da shugaban kasa ba su da ikon bacci ko a dinga hawa jirgi ana zuwa Turai, babu lokaci, saboda illa ma dumta alaihi qa'ima. Ministry ɗaya ka riƙe ta a Nigeria, wallahi sai ka shekara 4 ba gama binta ba. Shekara 4 za ka yi ba gama bin me ake a ciki ba. Kisa dai mai mulki ya zo mulki, wanda Allah ya rubuta zai ci abinci, zai ci abinci a gwamnatin, Allah sa ya zama halal ne. Wanda kuma zai ci haram, shi ga dama, Allah bai masa dole ba. Duk wanda ya ci haram, shi ci haram, wanda je ba da labari. Amma al'amuran rayuwa, tarbiyyar yayaye, kula da gida, a kasuwanci, illa ma dumta alaihi qa'ima, kar ka juya musu baya. Wasu malamai suka ce game da wannan kalma qa'imatan, umma qa'ima, wasu suka ce abin da ake nufi muhtadiya, Allah ya cirar da ita, the guided one, Allah ya cirar da su, wanda Allah ya cirar da su. Allah sun ya muna ciki. Allah ka shirar da mu ya Allah, ka ƙara shirar da mu. Wallahi ta'ala Allah da iko ya batar da mu mu koma hanyar da ta shiga wuta, amma Allah ya ban musulmi mana. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ba dan halin mu ba. Allah mun gode maka. Wasu malamai suka ce qa'ima adila, mai adalci, tana adalci a bisa ayyukanta, tana adalci ga jama'a. Wani suka ce muti'a, mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ayyuka in ka duba za ga duk suna kewa suna dawa. Adila mai adalci, muhtadiya wanda Allah shirya ita, muti'a mai biyayya, duk abu ɗaya ne. Wasu malamai suke cewa abin da ake nufi qa'imatun fi salah, wacce take tsayuwa tsayin daka wajen kula da sallah, da kanta alqur'ani a cikin sallar. Haka shi ma shiga cikin mai ibada muti'a. To lalle mutum ya tsaya ya sanar ki cewa qul amantu billahi thumma istaqim. Kana san shiga aljanna, ka shiga wannan hanya mai kakkiya. Kar ka ji maganganun mutane da yawa, kar ka ji ra'ayin mutane da yawa, ka ji ra'ayin Allah da manzansa kawai. To wannan ka tsira, wannan ka dace. Qalu faɗin sa wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Duk wani samun alkhairi suna gaggawa. Sahur, fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka, tashi kai sahur. Ai gaggawa a sha ruwa sunna ce, akwai alkhairi. Ba gwaninta ba ce an kira sallar magariba ko ku manya manya masu azumi, ai mu sai an yi sallar magariba muke shan ruwa. Ka bauɗe, ka kauce, ka ba hanyar da ba mai ci ba, ba ka gwaninta ba, saboda lokacin ya ƙare, ba ka zama mai biyayya ba. Allah ya san mai biyayya. I gaggawa ka sha ruwa, akwai albarka a ciki. To yusari'una fil khairat. Idan muka duba za mu ga gaggawa ko da yaushe suka ce fil ajalati an nadama, cikin gaggawa akwai nadama. A sai ga mutum wani wani dakata dakata, sauri nake gina fita, ya yi can an buge shi, ko ya garo, ko ya rayu ko ya mutu. Gaggawa. To amma akwai lokacin da gaggawa take da amfani, ko lokacin da mutum ya yi ƙoƙari ya aikin nan ya da amfani wajen aikin alkhairi. Kamar ina wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi tserereniya, ka wuce na wuce ka zuwa gafar Ubangiji. Wa jannatin arduha, da aljanna, kai aiki dan ka samu aljanna, arduha fadinta kame as-samawati wal ard, Sammai da ƙasa malam. Ka samu wannan ba ka samu ba? Ka samu abin da ake so? Ka ga ba maganar riya, riya ta kau. Ba maganar la yu'minu ahadukum. Tabbas tashi nan, tashe ka daga bacci, hayya ala sala, kai ku tafi masallaci. Ba ana nufin ina bacci ka tashe ni ba, kai wun ka zauna, ko ka bari la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, yadda suke faɗa, li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kai ka tura ni sallah, kai ka zauna. Ka sa ni aikin alkhairi, kai ka ki. Ai imani ne wannan? Ba imani ba. Ka ga na yi ba daidai ba, ka ce Allah ya hana, kada ka yi, ba tafarki ne mai kyau ba, eh kaza, kai gaggawa ka tafi. Ka sauke nan haka. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Wannan su ne suke rigegeniya wajen alkhairat, aikin alkhairai, ciyarwa, bayarwa. Da a ce da masu kuɗin suke ciyarwa da watan azumin haka suke ciyarwa kullum, da magana poverty alleviation ne an daina faɗar ta ma, sun gaji. Wani poverty, poverty ko ina, yana bakin titi, yana ƙofar gidana, yana saman gidana, yana unguwarmu, shine abokin hulɗa poverty, ko ba haka ba? Talauci an kasa samu kuma za ta kakkaɓe mana talauci a garin. Amma sai ka ji ana rubutu a social media kan mutum ya yi tsaki, muna azumi, ba kyau ka yi tsaki. Wai an ci an azurta mutum miliyan kaza a Nigeria. Mamaki, wani azurta za ka yi? Kai ka fito bakin titi ba ga arzikin ba. Dan 20,000 shine azurtawa? Ko miliyan 100 aka baka azurtawa ne? Akwai mutumin da zai je Kantin Kwari ya siyo kayan 100,000, ba su ba a baƙar leda an fito da su ba. 100,000 a baƙar leda. A ce babu talauci? Talauci na nan. Buhun shinkafa nawa za su yi 100,000? Uku, uku da rabi ko? Uku da rabi za su yi 100,000. To me amfani? Akwai gidan da duk sati buhu ɗaya suke cinyewa. Baban nan kullum yana riƙe zuciya, yana subhanallah, subhanallah, kada in shigo a ce buhu ya ƙare. Duk sati sai an ce buhu ɗaya a gida. A wata ɗaya nawa? To lallai mutum ya kasance na gaggawa wajen aikin alkhairi. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-sama'i wal ard. Nan sabiqu, can sari'u. Ku yi gaggawa, nan ku yi rigegeniya aikin alkhairi. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya taho da mutane 40 zai gana da Ubangiji, sai ya ba su a wani guri ya yi gaba. Ya rigaye su. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ya gaggawa zuwa wajen Ubangiji, ya ba su, so ya samu falalar Ubangiji, ya samu rida na Ubangiji. Lallai ana son mutum ya samu gaggawa wajen aikin alkhairi. Faɗin tabaraka wa ta'ala, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Ai duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yudayya thawabu, ladan nan ba zai bata ba, yana nan, Allah zai ajiye musu shi su gan shi ranar gobe kiyama. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Duk wanda ya tatawwu'i, ya yi aikin sa kai na aikin alkhairi, na azumi, na aikin lada, tunda khairan, fa inna Allaha shakirun alim. Hakika Allah mai yawan godiya ne ko masanin abin da ya aikata ne. Allah ka ba mu. Wa tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk abin da kuka infaki min khairi, na alkhairi, yuwaffa ilaykum, za a aje muku shi inda baya zirarewa, baya lalacewa, baya bata, kuma ba a mantawa. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Duk abin da kai na alkhairi. To a shiga wannan wata mai albarka wanda ba mu da lasisi, baɗi yana nan, ina nan ko baka nan. Wannan wata mai za ka yi wanda Allah zai ajiye maka shi, yuwaffa ilaihi, Allah zai ajiye maka shi wannan aiki da kai, ka gan shi malam, gwanin ban sha'awa. Shi sa mutum zai aikin alkhairi ya kyautata shi, ya ƙawata shi, ya miƙa Allah shi kadai. A kul ka sa ɗan adam a ciki, ɗan adam inda ba zai baka rai ba, ba zai baka mutuwa ba, ba zai baka aljanna ba, ba zai baka jahannama ba, ba shi da iko ya interfere cikin rayuwarka, yayi kaɗan, sai idan Allah ya ga dama. Akan me zaka burge shi? Akan me zaka sa shi musharaka ciki? Bacin ga Allah da ya maka komai. Faɗinsa, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a wannan rayuwa ta duniya dan kawo tasgaro a cikin addini, dan hana bautawa Allah, dan liyasuddu an sabilillah. Suna nan da yawa. Duk Turawan nan masu jajayen kunnuwa, abin da suke kenan, ba sa son musulunci rayu. Inda za ka je ka ji labarin yadda suke gurɓata musulunci, suke ɓata musulunci da musulmi, suka kama baki. Sai kuma Allah ya sa ba inda musulmin suke zuwa sai wajen nasu. Yanzu wata coci ce a Faransa ake rikici, cocin musulmi sun saye ta, za su gina masallaci a wajen. Shine ƙungiyar coci da wani suka haɗu cewa wai kada a bar musulmi su gina, so ta yi kusa da wata babbar coci ta garin, kada a samu rikici. Inda aka ba musulmin shawara za a ba su wani guri daban su gina. Haka baki musulmi, masha Allah, Allah ƙara musu izza da ɗaukaka a ƙasar Tura, har sun samu ƙarfin da sun samu guts, in ji Bature, su sai coci su mai ita masallaci. Alkhairi. Amma mu kuma a ƙasar India, inda muka gina masallatanmu shekara 500, 700, ana ruguza mana su. United Nation ba ta magana. Munafuka ko munafuka bace? Ko kuna tsoronta ne? Wala nakhsha illa Allah. Ba munafuka bace? Duk inda ake banna, ga Palestine, Palestine 1973, 1964, yaƙe-yaƙen da aka yi, a ƙwace mana su. Akwai refugees, refugees suna nan a Lebanon, 'yan Palestine. Ba magana dawowa. United Nation, United Nation, divisions of nation, ku rarraba kawo mutane. Fata muke, wallahi fata muke, Rasha da China da su Larabawan nan su haɗa kai su ce sun fita daga ci magana da za'i. Ne ban ga amfanin United Nation. Muddin ana cizguna musulmi, ana wulaƙanta musulmi, ba sa magana, ba sa yin komai. Daga sun haɗa za a yi taro, sai Ingil America ta veto. To me amfanin United Nation? Me amfanin United Nation? To lallai irin wannan gurare wanda ba su da alkhairi, Allah mana maganin su. Saboda irin waɗanda suke ciyarwa, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rih. Misali ne Allah ya bayar wanda zai ja hankalin mutane. Allah sai ya ba da misali ga mutumin da ya san yadda ake harkar rayuwa. Ba wanda zai gane sai manomi ko mutumin da yake tarbiyya, mutumin da zai ɗauki lokaci yana bin Katsina, bin diddigi da bin kwakwafin abu tun babu shi har ya zama, har ya samu riba daga gare shi, zai fi gane wannan misali. Ya ce kaga wa'anda suke ci da dukiyarsu fil hayati dunya, a cikin wannan rayuwa, ba inda Allah yake so ba, kamathali rih, kamar iska ce, fiha sirrun, a cikinta akwai sauti da sanyi mai ƙarfi, asabat hartha qaumin zalamu anfusahum. Wannan guguwa, hurricane malam, guguwa mai iska, mai sanyi, mai kankara, mai jalid, mai ice cubes, irin kankaran nan sanyin bara Allah dinga doka America sanyi malam na tashin hankali, waya ba ta yi, batir mota ya mutu, sai an zo daga waje an fasa ƙofar sannan mutum ya mutu. Duga motocinsu malam sun kasa gane motocinsu saboda sanyi, kankara. Da Allah ga dama hallaka su, da ya hallaka su. To irin wannan asabat hartha qaumin, Allah ya jefo wannan guguwa mai sanyi, mai ƙura, mai ƙarfi, mai ɓanna, mai ƙaraji, ta faɗa kan gonarsu. Gonar nan an sa mata lamuni, an sa babban buri a cikinta, za a samu abinci, za a samu alheri. Ka sai batan batanta yadda suke zalunci, Allah mai musu zalunci kansu. Qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat, mutanen da suka zalunci kawukansu, suka yi mugunta, suka amfani da dukiyarsu wajen banna, bata musulunci da addinin musulunci. Ba zo su ga musulunci ana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sallan nan ba sa so, ba san haɗa kan musulmi. So ake wannan musulmin ya mangare wancan, wannan ya dungure masa hanci, wannan ja masa kunne. A ta gaba ana sa nukiliya suna destroying ɗin kansu. Abin da suke so kenan. Za su ba da dukiya sai an yi wani ɓannar dukiya mai tsanani. Suna nan ana ba su report me yake faruwa a ƙasar Nigeria. Muna ta rikici tsakaninmu. Amma matsalar da yanzu ba lokacinta ba ne. Ba lokacinta ba ne. To amma jarabawa ce. Mu san kanmu, ko ya san kansa, ya san da wa kake hulɗa. Amma dai yanzu musulmin Najeriya suna rikici, ba lokacin haka ba ne yanzu. Allah ce wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun. Allah bai zalunce su da kuma sai dai su suka zalunci kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali ga irin dukiyar da wayannan mutane kafirai suke amfani da ta a cikin duniya, la yasuddu an sabilillah, dan su samu shuhura, su samu ɗaukaka, su samu abin da su dinga mafakara da shi, tara kuɗi, tara kuɗi, tara kuɗi.
Sai a wajen Bayahudi. To ma abu mafi illa illa ka tara kuɗi don ka cuci musulunci, ko ka samu kuɗi ka samu babba ka hana musulmi sakat, ko ka samu kuɗi don ka kecere ni, ba a san wannan. Ko ka samu kuɗi don ka girman kai, ba a san wannan. Ko ka shuhura, duk irin misalin ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da wannan guguwa malam, ta fada kan gonarsu wanda suke yarjuna thimaraha, suna fatan samu fruits lokacin cultivation, su samu ribar abin da suka shuka na alkhairi, abinci mai yawa, alkhairi mai yawa, ga dukiya sun siyar an samu riba, alhamdulillah. Faja'atu, sai iska ta zo mai ƙarfi, matsananciya, mai sanyi, mai ƙona irin wannan shuka ɗin. Malamai suka ce sirrin lafazin sir alamar cewa ƙanƙara tana ƙona abubuwa. Ba kowace shuka ba ce ƙanƙara ta faɗa kanta ta rayu, sai irin bishiyar da take fitowa a lokacin da ake yin ƙanƙarar. Inda Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kare mu, inda ce Allah zai aiko da ƙanƙara Afirka a gonakanmu na masara da gyaɗa da soya soya, ba su babin ba, ba su taɓa rayuwa ba. To irin wannan guguwa mai ƙarfi ta faɗa kai, yadda gonan nan ko iskan nan ta ƙona gonan nan ba su da komai, haka Allah ya tafi da ladan su gaba kiɗa. Fa dhahaba bi thawabi amwalihim allati anfaqu fiha, sai zan ba su da komai. Wanda yake da faɗin tabaraka wa ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Haka suke su United Nations ɗin nan, su WHO, su wane ne, Red Cross, ana wani emergency catastrophe ya abku, abu na gaggawa, nan da nan aika da su AIDS, first aid, a aika da abinci da kayan aiki. Kamar lokacin da aka girgiza ƙasa a Turkiya, suka aika da kayan taimako mal. Insaniya ne, humanitarian ne, amma sai kasance mai ba shi da komai a wajen Allah. Ba dan Allah aka yi ba, an yi ce dan a karya musulunci. Red Cross an yi ce dan a karya musulunci. Yasa musulmi suka yi mai Red Crescent, su kuma Red Crescent. To musulmi hada su da red ba, su sa White Crescent mana. Su ba suka sa crescent, jinjirin wata, amma red. Mai sa red? Why red? A sa white. To duk dai abin ne har ka turawan sai an yi, Allah shirye su. Kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, masal ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin shaddat bihi rih. Kaga wa'inda suka kafirce da ubangijinsu, misalin ayyukansu da suka yi na alkhairi, su je gidan marayu su ɗauko, su sa yaro a makaranta, su dinga bashi abinci, su mai da shi mutum, su gina asibitoci, su duba marasa lafiya, cututtuka na tashin hankali, yoyon fitsari da ake mata suke fama da shi, wasu cututtuka a kama magungunan su, a kawo muku injina na operations masu kyau don a samu rayuwa mai kyau, su ba da loans, mutane su samu rayuwa, su samu scholarships, duk taimako sun yi. To amma su waye su? Kafirai ne. Ba su ba hanyar shiga ba, ba su dace da hanyar ta daidan ba, ba su gane kyakkyawan target ɗin ba. Target ɗin shine mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Makullin shiga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma ba su riƙe wajen ba, sai suke kafirci, suke aiki irin na musulmi. Allah ce amaluhum karamadin, kamar toka ce, ishtaddat bihi rih fi yawmin asif. Guguwa ta taso malam, ga tokan nan ta kaka toka za ta rayu, za ta tsaya a wajen da yake iska tana wucewa? Ko labarin ta aji wani ce wani ma ya ji tuni tokan nan an tafi da ita. To haka aikin zai tafi, babu aikin lada. Allah ya shau. Allah tabaraka ta'ala ya ba misali akan ayyukansu, irin shirkar da suke tarayya da Allah, yadda suke tarayyar nan da Allah suke shirka, sai Allah kawo musu guguwa mai banna ta ruguza ayyukansu. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya kawo ya nuna mana ayyukansu, Allah musa dan mai dan sin zalunci. Ibn Qayyim ya kawo misali irin wannan, kamar inda suka yi aiki suka ciyar da dukiya ba dan Allah ba, sannan Allah ta'ala ya nuna abin da suka yi nan ba daidai ba ne. Sannan Allah ta'ala ya hallaka abin da suka yi saboda ba su bi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba su ba dukiyarsu wajen tabbatar da gaskiya ba. Allah ya hallaka su, dukiyar nan babu ita, ba fruits, ba vegetables ɗin da suka shuka, babu komai. An sha wahala shekara shekaru, amma abin ba a sami yadda ake so ba.
Mutum shekara 60 yana hidima wa insaniya, daidai yake da ma'aikacin gwamnati. Kan shekara 60 kana hidima wa gwamnati, shekara 40 kana hidima wa gwamnati, sai ka zo babu pension, babu gratuity. Mutum ya zo makale mal, ya tsufa, ba ƙarfin jiki, ba ƙarfin tunani, kuma zo an don bai shi a ƙofar gidansa. Haka wannan aiki bai ba. Wannan makirci ne na bature ya kawo mulkin mallaka. Slavery ne, form ne na slavery, na bautar da ɗan adam. Bisa lallai shawara ga masu aikin gwamnatin nan, mutum ya ƙoƙari samu hanya ta biyu, source of income. Ka amfanar da kanka tun kan ka tsufa. Ba ce aka kuma kana aikin gwamnati ba, to tunda idan mun kai retirement ɗinmu ya zo, za mu zo za mu zama yaku mu samu yaku ba ku, Allah ya ba ku yaku. Ko ka sai mu ɗebo ta rarar gwamnati, ta asusun gwamnati, mu gina kanmu. A wannan ba daidai ba ne, haramun ne ka ɗauka, ba taka bace, ta al'umma ce. To amma in ka samu dama, gina kanka. Amma wannan tabarki nasu ba tabarki ne mai kyau ba. A gurguje, jira minti ɗaya na, masha Allah. Qawlu, faɗin sa za mu rairaye, asabat hartha qaumin zalamu anfusahum. Hadha tanbihun, wannan gargaɗi ne, ala anna sabab isabatiha li harthihim huwa zulmuhum. Tambihi ne da gargaɗi ga mutane. Me yasa Allah ya koda wannan guguwa mai sanyi, mai karaji, mai banna, mai kona gonarsu, ta faɗa kan gonarsu? Saboda me? Sun zalunci kawukansu. To wannan hukunci ba musulmi ba arni. Duk musulmin da ya zalunci kansa, in bai hankali ba, Allah zai aiko musu da irin wannan. Duk mutumin da rayuwarsa ya ɗauka akan zalunci, cin hakkin jama'a, ya mallake su, ya ƙwace kayansu, ya juya su inda ba sani ba, a bisa ba daidai ba, to Allah zai aiko masa da irin wannan aiki. Duk aikin da yi na gine-gine na addini na menene, ya kasance babu komai. Yadda wannan guguwa ta tafiyar da gonar nan ba wani alheri a ciki, kamar karmami, to haka Allah ya tabbata ayyukansa gabaki ɗaya, baya da komai. Ma zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun. Allah ya tabbatar mana da adalci nasa, ya tabbatar mana da mighty power ɗinsa. Allah bai zalunce su ba, ya da iko zalunce su, amma ba zai ba. Saboda me? Yace inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina. Allah ba ya zalunta kowa, sai dai kama tudinu tudan, yadda kai haka za a yi maka. Allah ya musu wannan ne dan mai hankali ya gane wane da wane suka kaza, Allah ga abin da ya musu, ni kuma zan yi na ɗauki darasi, na ɗauki lessons. To Allah ya gyara mana al'amuran mu, Allah ya shiga cikin rayuwar mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum.